Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A wannan lokaci za mu kawo muku karatu mai taken bayyana jahilcin Alkanawi da malaminsa akan wasu maganganu da wasu bayanai jawabai da Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano ya yi, wanda suka jahilci abin suka fito suna ƙaryata shi, ba su san karatun ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota zai koya musu karatu akan haka. A yi sauraro lafiya.
Bayan wani wato Muawiya bin Hakam Sulami ne, lokacin da yake cewa ya je ya sa kuyangarsa ta masa kiwo, to sai aka zo sai aka rasa dabba ɗaya. Da ta zo tana bashi labari, sai fusata, sai mare ta. To shine sai zo zan manzo yake bashi labarin cewa ga abin da ne, akwai tuba a guri na ko sai na yanta ta koya za a yi. Sai na su a kawo tukuna tabbatar da mumina ce, domin za a yanta mumina ke yantawa. To sai aka zo da ita, to sai annabi tambaye ta a cikin hadisin yadda aka faɗa cewa aina Allah, sai ta ce fis sama'i, sai ce wa man ana, sai ta ce rasulullahi. Sai annabi ce a cika fa inna mu'mina, yanta ta wannan mata mu'mina ce. To wannan hadisi sai kawo iskali, tunda a cikin sa yadda ake ikhtibari na imani ko yadda ake bawa mutum kalmar shahada shine a ce da ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu. Ba mu taba ji a lokacin da wani zai zo gurin manzon Allah ya musulunta, annabi lakana masa cewa Allah yana sama, shine kalmar shahada ka ba. Abin duk da ake annabi ke lakanawa kuma yake umarni a lakana shine ashhadu an la ilaha illallah. Shi sa a wannan hadisi sai ce masa a tashhadina an la ilaha illallah. Kaga wannan sai dace da usul, ya zama to babu iskali a cikin sa bakiya. Saboda haka wannan shine abin da ya zama abin dogaro a cikin sa. Saboda haka zancen Allah na son wannan ba abu ne wanda yake tabbatacce ba. Abin da ake magana a kansa, Allah madaukakin sarki ilimin sa yana ko ina, amma zatin sa baya ko ina. Domin ko ina halitta ce ta Allah. Yau saboda haka halitta Allah ta yi kaɗan ta ɗauki Allah. Eh, wannan shine ka'ida.
Inda 5 zuwa ta 97. Idan aka buɗe za mu ji Sheikh Abdulkadir Jilani yake cewa wa arshur Rahman, yace al'arshin Allah fawqal ma'i, yana saman ruwa. Wallahu ta'ala alal arshi, Allah kuma yana kan al'arshi. Ka gane ko? To akwai wata magana da shi maɗata yake cewa wai in kace Allah yana al'arshi, ai yana sama, yana cikin halittarsa. Shi ne bai fahimta ba, ba haka salaf suke nufi ba. Allah baya cikin halittarsa. Sai da aka ji Sidi Abdul Qadir sai yake cewa wa huwa ba'inun min khalqihi, baya tare da halittarsa.
Yana raba da su.
Wala yakhlu min ilmihi makanun, kuma duk da yana kan al'arshi babu kuma inda babu ilimin Allah. Kaga ilimin sa yana ko ina kenan. Yace wala yajuzu wasfuhu bi
Yan uwa, kun ga bidiyon da Kakisu malamin Alkanawi ya ɗauko, wai shi yana ƙoƙari ya ma ainihin Sheikh Abubakar Maɗatai raddi akan abin da ya shafi istiwa'ullah, wanda ku in banda kai Kakisu ka karanto littafin Algunya na Sheikh Abdulkadir Jilani, in banda abin kunya ga abin kunya a cikin littafin ku gashi Isbatul Haddi lillah, ku da kuka ce Allah na da iyaka, ku da kuka kafirce ma Allah kiri-kiri a cikin littafin nan, ku da kuka ce Allah na da iyaka ko kama Allah wuri, ilimin Allah ma bai da iyaka, wa ku za ku rinka ɗauko wani? Wallahi abin kunya bai karewa a wurin ku Wahabiyawa, Kaki su abin kunya bai karewa a wurin ku. Ga wannan littafin da ke cike da shirka da kafirci da rena Allah da yi ma Allah wuri da yi ma Allah makani, wanda ilimin Allah ma Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha. Ilimin Allah ma ba wanda ya kewaye iyakan ilimin Allah, ballantana kuma shi Allah da kanshi. Gashi ɗaya daga cikin manya-manyan abokanan Ibn Taymiyyah ya wannan littafin shine Imam Dasti, gashi Isbatul Hadd lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. Duk malaman duniya waye ya kawo cewa Allah yana zaune? Kalman istiwa tana nufin zama, amma gashi abin da kuka rubuta sunan littafin kenan, tabbatar ma da Allah iyaka, domin Allah qa'idun yana zaune, wa jalisun yana zaune, ala arshihi, a bisa al'arshinsa. Duk wanda ya ce Allah yana zaune akan al'arshi, wannan ƙasar gumin kafiri ne. Ga kafirci a cikin littafin ku, dan ba ku da kunya zaka taso wai kana ma Sheikh Abubakar Madatai raddi akan cewa yayi magana akan zatin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda magana ce wacce take magana ce mai zurfi ta ilimi, wacce Hankalinku ba zai iya ɗauka ba saboda tsabagen jahilci irin naku. To bari mu ji da mu sufaye da ku, suwaye waɗanda suka yi ma Allah makari, suwaye waɗanda suka rena ainihin zatin Allah subhanahu wata'ala. Bari ku ji, gashi nan Ibn Taymiyyah ya kawo, ya faɗa cikin littafinsa wanda ake kiran shi Talbisul Jahmiya, yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yazkuru annahu ra'a rabbahu. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya ambata cewa ya ga ubangijinsa fi surati shabin, a sura ta saurayi, muwaffirun rijlahu, kafar Allah a cike take, fi khadarin, a cikin wani koren yanayi, alaihi na alani. Ka ji ba abin da suka rubuta a littafin Ibn Taymiyyah, a kafan Allah akwai takalma min zahabin, na zinari, wa ala wajhihi firashun, a ainihin fuskansa akwai wata shimfiɗa min zabin, ta zinari. Dan Allah ku je da suke siffanta Allah. Eh, ku je da suke siffanta Allah. Ka ji fa yadda suke siffanta Allah. Eh, to ba mu je gaba, ga abin da Ibn Taymiyyah ya ƙara kawo a cikin bayanin Talbisul Jahmiya, yace walau sha'a, da Allah ya ga dama, lastaqarra ala zahri ba'udatin, da Allah ya daidaito akan bayan sauro, Allah ya zauna akan bayan sauro. Gashi saboda Allah, ku je yadda kuke ma Allah jiki, kafirci a cikin littafin malamin ku Ibn Taymiyyah. Har yau a cikin Minhajus Sunna Ibn Taymiyyah yace innahu yataharraku wa taqumu bil hawadisu, Allah yana motsi, sannan duk wani hawadis sukan tsaya tare da Allah, sukan tsaya tare da menene? Tare da Allah. Ya ma ce hawadis la awwala laha. Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara yake da aqidar komai Allah ne, domin ma'anan hawadis la awwala laha, komai Allah ne, komai ya fara da Allah. Ga aqida mummuna a cikin littafin ku da kuke ma Allah jiki. Ba zan tsawaita kawo hujjoji a cikin littafin Talbisul Jami'a ba na Ibn Taymiyyah, amma bari in karanta muku wannan. Lallai ilalla ku wahabiyawa ku ne kuke ma Allah jiki, kuke ma Allah makani, wanda irin yadda arna kafirai suke ma Allah jiki, haka kuma kuke ma Allah jiki. To kun ga ba ku da bambanci da su wa'annan mushrikan kenan. Hatta Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haka. Gashi ma in ka duba shafi na 64 zaka je ce isbatu julusin rabbi azza wa jalla, tabbatar ma da Allah zama, zama kace Allah yana zaune, wannan kafirci ne. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ce man atlaqahu inna mattaba'a fi zalika al-athara, duk wanda yace Allah yana zaune ne a al'arshi to ya bi asari ne. In ce asari shine ayyukan sahabbai ko manganin sahabbai, shine asari, to ya bi asari ne. To kaga Ibn Taymiyyah shi ma ya tabbatar da Allah zama yake yi a ilmi. Sannan Imam Zahabi ya kawo a cikin hadisin Umar yace iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Allah ya zauna akan menene? Akan kujera. Kaga zama, kaga wannan kafirci ne. Sannan kuma akwai shi Imam Dasti ya kawo mutane akalla ba aksara ba, ya kawo mutane akalla ba aksara ba kusan mutum 50 da wani abu wanda suka yi ma Allah jiki, suka ce Allah jiki ne. Kusan mutum 50 ya kawo. A cikin wa'annan mutanen da Imam Dasti ya kawo, ya lissafo akwai Ibn Taymiyyah a ciki wanda suka ce Allah jiki ne. Kuma ka ce ma Allah jiki ne, wannan kafirci ne, domin Allah laysa kamislihi shay'un, Allah ba shi da wani abu wanda ya kama da shi. Ya lissafo mutane ɗai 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 har kusan mutane 27, kusan mutane 28. To a cikin na 21 a ciki ya kawo Abul Hasan al-Jazari, akwai Alƙadi Abu Ya'ala, akwai Abul Ala Hamzani, akwai Abul Qasim at-Taymi, akwai Ibn Zagoni, akwai shi Imam Dasti, sannan akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A cikin bayan Talbis al-Jahmiya shi ma ya tabbatar da Allah jiki ne. To saboda haka zancen yi ma Allah jiki gashi nan a cikin littattafanku. Eh, mu sufaye ba ma ja, ko shi Sheikh Abubakar Maɗatai ai baya jan istiwa'ullah, ba wanda zai ce muku Allah baya al'arshi. A ai Allah ce huwa allazi khalaqa sab'a samawatin fi sittati ayyamin summa stawa al'arshi. Allah yana al'arshi a aqidan mu ta sufaye, amma kuma ba za mu ce a al'arshi kawai Allah tabaraka wa ta'ala yake, ilimin shi yana ko ina ba. A ce ilimin shi yana ko ina, shi kuma yana al'arshi. Misali yanzu inda Allah tabaraka wa ta'ala, inda manzo sallallahu alaihi yake cewa ana lastu ka hay'atikum, ni ba kaman ku bane, inji manzon Allah. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yusqini, ina kwana a wurin ubangiji na ya ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Kuma annabi yana ɗakin na Aisha ko yana ɗakin na Hafsa, amma ya ce yana kwana a wurin ubangiji, sama yake tafiya je kwana. Ashe Allah yana ko ina. Eh, sannan Allah ce wasjud wa qatarib, kai sujjada ka zo kusa da ni.
In ka yin sujjada sama zaka je? Ashe Allah yana ko ina. Ko kuma shi manzo Allah sallallahu ba cewa ya abitu inda ilmi rabbi ba, a abitu inda rabbi, ina kwana a wurin ubangiji na, a sama manzo Allah ke tafiya. Hadisi ne ingantacce. Ma yakunu min najwa salasin da ka karanta illa huwa sadisu, ma yakunu min najwa salasin illa huwa rabi'uhum wala kamsatin illa huwa sadisu. Ka karanta littafin Shehu Ibrahim fi da tafsir, ai Shehu Ibrahim Inyas Allah ya kara masa yadda yana magana ne da yaren shari'a, sannan yana magana da yaren hakika. Yaren shari'a da yaren hakika kuma abu ne wanda addinin musulunci ya tabbatar da su. Domin ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi wa zalika nafi'u, wa ilmun alal lisani wa zalika hujjatun ala bani adama. Ilimi kala biyu ne, akwai ilimi a zuciya, wannan shine mai amfani, shine ilimin ma'rifati. Sai ya ce wa ilmun alal lisani, akwai kuma ilimi na kan halce na qala Allahu qala rasulu. Sai ya ce wa zalika hujjatun ala bani adama, wannan hujja ne ga dan adam. Amma na cikin zuciyar ilimin ma'arifa shine mai amfani. Kamar yadda sayyidina Ali yake cewa inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yaral haqqa zujalin fa yaftutina bi jawhari ilmin law abumu bihi laqila li anta mimman ya abdul wasana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna akba ma yatunani hasana. Imamuna Ali yake cewa inni la aktumu min ilmi jawahirahu, wallahi in ɓoye wani irin ilimi wanda yake diamond ne ilimin nan, kai la yaral haqqa, saboda kada ya ga gaskiya, zu jahalin ma'abocin jahilci, fa yaftutuna ya fitine ni bi jawhari ilimin, akwai wani diamond din ilimi, lau abu bihi, da zan furta wannan ilimin, laqila li anta mimman ya abdul wasana, da an ce ina cikin masu bautan gumaka. Walasta halar rijalun muslimuna dami, da mazaje sun halatta jini na, ya rauna akba ma ya tuna ni hasana, suna ganin abin da suka aikata a gare ni ko mai kyau ne, bacin mummunan abu ne. To saboda haka wahabiya, abin da ke bani mamaki da ku, irin sanin da kuka ma Allah, irin sanin da kafirai suka ma Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In an tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, sai ce Allah. To saboda haka akwai ilimi wanda yake wannan ilimin ma'arifatin, wanda manzo Allah ya sanar da sayyidina Aliyu da wasu daga cikin sahabbai wannan ilimin. Har ma in sayyidina Aliyu zai magana, annabi zai ce ya Ali kallimin nasu ala qadri uqulihim, yi ma mutane magana a bisa gwargwadon hankalinsu. Wannan ilimin sufanci kenan. Saboda hakan nan ba kwa gane Allah, ba ku san Allah ba wahabiyawa, wallahi ba ku san Allah ba. A baki ne. Abin da ke bani mamaki da wahabiyawa, duk girman su za kwakwalwar su da kasan kwakwalwar dan yaro, dan jariri. Duk girman mutum za kwakwalwar shi, wallahi in yi magana sai ya gan shi kamar wani dan jariri, irin maganan marasu hankali. Kawai misalin su kamar sadal himari ya mila asbara, kamar misalin jaki ne yake ɗauke da littattafai, haka duk wani bawahabi yake, wallahi duk girman shi a ilimi. Ba ku san girman annabi ba, ba ku san girman Allah ba, ba ku gane Allah ba. To saboda haka in ana maganan istiwa'ullahi alal arshi, to ga tahaddi kai ya kake da suna mai suna kakisu. To in ka isa, ni ina miƙa maka tahaddi, ka zo mai magana akan istiwa'ullahi alal arshi, ka zo mai magana akan istiwa'i, daidaituwan Allah akan al'arshin, ka zo mu tattauna akai in ka isa. Jahilan banza, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lamarin annabi ba wasa ba ne, lamarin Allah ba wasa ba ne. Duk abin da aka ce kima ne na Allah sai kun rage, duk abin da aka ce kima ne na manzon Allah sai kun rage. Kuma aka kuke son manzon Allah? Eh, duk abin da zai nuna darajar annabi ba kwa so, ba kwa so. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Masha Allahu, wannan raddi kenan mai taken bayyana jahilcin malamin Alkanawi da Alkanawi a game da jawabin da Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya yi, suka ƙaryata, suka dinga nuna cewa maganar ba haka bace ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barka.